Akwai wani misali da malamin mu ya taɓa nuna mana, sai ya ce akwai wani abu a can saman ka gaba ɗaya, akwai wani abu kuma yana daidai kanka, akwai shi kuma wani abu da yake a kafaɗunka, sannan akwai abin da yake a tafukan hannayenka. So duk lokacin da ka ɗauki abin da Allah ya baka a hannunka ka ba wani, sai wanda yake a kafaɗarka sai ya dawo hannu, sai wanda yake a daidai kanka sai ya dawo kafaɗarka, sai na sama a wurin Allah sai ya sauko. So idan ka riƙe na hannunka, kamar duk ka tsaye da komai ne daga sama a wurin Allah. Kuma Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Duk abin da kuka ciyar na daga wani abu, Allah ya yi alƙawarin zai riɓanya muku, shi Allah ba zai zalunce ku ba. Shi yasa Annabi ya ce ma naqasa mali abdi min sadaqati, dukiyar bawa musulmi ba ta tawaya saboda sadaka, sai dai saboda wani abu. Amma duk lokacin da ka ciyar da wani abu, to Ubangiji subhanahu wataala ya alƙawari shi kuma sai ya riɓanya maka daga abin da ka ciyar ne, sai ya riɓanya maka.